Akwai sadaka, sadaka da zaka ba mabukaci da wanda ma bai tambaye ka ba. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Su ba da abinci ga miskini, game da ainihin matalauci, wannan muhimmin lamari ne. Sannan daga ciki kuma, cikin ayyukan da ake so mutum ya yi, sada zumunta tsakaninka da na kusa, tsakaninka da na nesa. Daga ciki kyauta, ko kyautar katin waya. Ka san yana da daɗi mutum ya ce da kai, "Bari in turo maka credit card." Kuma daga cikin mai daɗi mutum ce da kai, "Da Allah ba ni account number ɗinka." Yana da daɗi jin wannan magana. Ko ba a bayar ba, akwai za ka ce, "To ai ka ce baka account number." Waɗannan duk ayyuka ne na kirki da ya kamata a yi. Yaɗa wa'azuzzuka, kamar da misali kaga yaranmu da suke ƙoƙari a ta hanyar ɗauko wannan karatuttuka suna yaɗawa a dukkanin majalisai. Duk suna daga cikin ayyukan kirki da ya kamata. Yafiya, yafiya da kau da kai kan zaluncin da aka yi maka misali. Haka kuma misali haƙuri wajen bin Allah azza wa jalla. Haka sada zumunta, yi ma iyaye ɗa'a a wannan lokaci, ka samu kayan babanka ka wanke mai, ka yi mai sukola, ka goge, ka yi masa iron. Wannan muhimmin lamari ne. Daga ciki yi ma mahaifiya ɗa'a. Kuskure ne yaro ya dinga kiran sunan mahaifiyar shi da sunanta a fili, ya saye sunan, kada ya ce Halima ce ta aike ni, Khadija ce, a'a, ya ce mama ce, inna ce, ya kumba ce, suna dai da ke nuna sayawa da mutuntawa. Duk suna cikin ayyuka na kirki. Halartar majalisin karatu da ake yi, wannan muhimmi ne. Ka yi ƙoƙari duk sati ka sauke Ƙur'ani, duk ranar Juma'a inda hali. Ka ga magana zuwa lahira ake, ba wasa ake ba. A lokacin da cin kasuwar zuwa lahira ya bayyana, kai ka kuma kana cin kasuwar duniya, to taka naka kasuwancin hasararre ne. Masu na lahira suke da tsayuwa nagartacce. Sannan kuma a tsaya a nemi halal, halal, halal. Mun sha bayani akan wannan. Musamman samari, kar ku ɓata lokaci kamar yadda muka sha faɗa. Ka ga misali an ɓata lokaci kan ƙwallon ƙafa, ɓata lokaci kan bin mata, a'uzubillah, ɓata lokaci kan abubuwa da shirme. Kaga wai ana wani mining, an je neman kuɗin shi cryptocurrency. Mun sha magana akai. Kaga ana mutane bayani, kaga wasu daga cikin samarin sun haukace saboda kawai kuɗi ne a gabansu. Ana gaya musu ana raba ku da kaya kuna daga ci aka yi. Ku je misali crypto ɗin nan, ku binciki menene halaccin, ku tsaya tukun shari'a ta ce da ku eh, babu ƙura, sai ku faɗa ku je ku. Amma ba ruwanku ko ya halatta bai halatta ba, ai mu talauci mu za mu daina. To wace ku daina? Ku je ku yi mana. Dama shedan ma ce ba zai daina ba, aka bi shi. In kuna son ku zama yaran shedan, ya riƙe namu. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mekin gaskiya. Kuma na sha faɗa, wanda ke baku fatawa kaza kaza bale su mai da hankali da Allah. Fatawa a ba da ita bayan an yi istifraghi taqa wajen tattara nusus na malamai. Mafiya yawan malamai sun tafi akan crypto baya halatta, sun ba da dalilai, saboda ba za ka ce kuɗi ba ne, ba kuma haja ba ne, babu kuma i'timadiyya na wata hukuma, babu kuma zaman da yawa fuska. Wanda suka ba da fatan ya halatta 'yan kaɗan ne cikin cokali. Sannan kuma sun tsaya sun ce ba magana halacci ko haramci. Sannan ya tabbata cikin hadisin da Ahmad Shakir Abul Ashbal ya fitar cikin Muqaddam tafsir, kuma hadisi mai inganci, Annabi sallallahu yana cewa mutum ba zai zama mai tsoron Allah ba har sai ya bar abin da ya halatta don gudun faɗa ma abin da bai halatta. To kun zo kun faɗa, ana sallah ko azkar ba kwaye, sai magana wani mining crypto crypto. So ku mai da hankali, muna so ne mu gudu tare mu tsira tare.